Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na huɗu a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani kan yadda za ka yi linking HTML file da CSS file, which that what we call external CSS. External CSS. Yau insha Allah video namu za mu yi bayani akan CSS rules. CSS rules. CSS yana da rules waɗanda ake bi domin rubuta codes nashi. Akwai rules inda yake da su. Duk lokacin da zaka kuma rubuta CSS, you have to understand such rules. Whether za ka yi amfani da internal CSS ko external CSS ko internal CSS, you have to understand those particular rules. So waɗannan rules ɗin rules ne da suke da alaƙa da me za ka ɗauko ka yi ma ƙawa, wace ƙawa za ka yi mishi, sannan wace kalar ƙawa za ka sa mishi. Duka su ne rules inda ake magana kai idan aka ce CSS rules. Ya za ka yi ƙawar? Yanzu duka muna so mu ƙawata rubutun da muka yi, mu ƙawata HTML codes ɗinmu. So ya za ka ƙawata HTML codes naka? Shine abin da ake nufi da CSS rules, shine bayanin da za mu yi. Abu na farko cikin CSS rules, akwai abin da ake ce ma selector. You need to understand what is selector. Idan aka ce selector, ana maganar elements ko tag da za ka yi wa kwalliya a cikin HTML. That means, for example now, idan na ce ina da H1, so wannan H1 nawa shine mi? Shine ina so in yi ƙawata H1 ina. For example, na rubuta Hamad Technologies cikin H1, so ina so in ƙawata Hamad Technologies ina. So wannan Hamad Technologies ina shine selector ina. H1 ɗin nan ita ce selector ina a nan wurin. Idan ina so in ƙawata body na gaba ɗaya page nawa, da haka body tag, wannan sunan na body tag shine mi? Shine selector nawa. So akwai different selectors da muke da su, which I will do separate video about selector. But for now, if you understand what is selector, that means a particular element da zaka ɗauko ka saka a cikin CSS ka yi mai kwalliya, shi ake kira selector. That's number one rule. Number two, we have what we call declarations. We have declarations. This declaration shine ka faɗi ƙawar da za ka yi ma abu, that is kwalliyar da za ka yi ma tag ɗin da ka yi selecting, sannan kuma da kalar ƙawar da za ka yi mishi. Shine abun da ake nufi. Don haka shi declaration yana da rassa guda biyu. Za ka faɗi ƙawar da za ka yi, that is kwalliyar da za ka yi wa elements ɗin da ka ɗauko, sannan kuma sai ka ga kalar ƙawar da za ka yi mishi. Bari in bada misali. Yanzu da na ɗauko H1, sai na ce ina so in ma H1, in sa ma H1 color. Color shine kwalliyar da nake so in mai. So wane kalar color nake so in sa mai? Sai in ce red. Red kuma shine mi? Shine kalar kawar ko kalar color inda nake so in sa. Don haka color ita ce sunan kawar, red ita ce sunan kalar kawar da nika so in saka mai. In ku fahimci wannan, duka baya da wahala. Yanzu misali, idan na ce font size, in na ɗauko H1, na yi selecting H1, sai na ce ina so in ƙara ma H1 girma. Wannan font size ɗin shine sunan kalar da nake so, kawar da nake so yanzu in ma wannan H1 ɗin da na ɗauko. So in na ce ina so in sa mai size 20, wannan 20 ita ce kalar kawar da nake so in sa ma wannan H1 ɗin da na ɗauko. So wannan shine abin da ake magana. Don haka declaration yana ɗaukar abubuwa guda biyu. Yana ɗaukar abin da ake ce ma mi, yana ɗaukar abin da ake ce ma property, yana ɗaukar abin da ake kira value. Yana ɗaukar property, yana ɗaukar value. Shi ma zan yi video separate about it saboda ku ga yadda ake rubuta shi, da saboda from there za mu ci gaba da wannan video da muke. So you need to understand this CSS rules. We have selector and we have declaration, and inshallah I will do separate videos so that I will give more explanation and practical on how to use these declarations and CSS selector. So nan za mu tsaya insha Allah cikin wannan video, da fatan Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.